To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa a kan ɗan wasa Victor Munoz da kuma ɗan wasa Federico Valverde. Mu fara da ɗan wasa Federico Valverde. An tambayi ɗan wasa Federico Valverde shin me zai iya faɗa dangane da ƙwallaye guda uku, hat-trick, wanda ya ci akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City. Ɗan wasa Federico Valverde ya ce shi a rayuwarsa bai taɓa sa ran cewa zai iya cin ƙwallaye fiye da biyu ba ma, in ji ɗan wasa Federico Valverde. So wannan ita ce ƙwallon ƙafa. Wato akwai abubuwa da dama a ƙwallon ƙafa wanda idan suka faru, abubuwan sai sun baka mamaki. Abubuwa ne wanda ba a taɓa sa ran zai iya faru, ba a taɓa sa ran zai faru a ƙwallon ƙafa ba. Yanzu misali mu ɗauki lashe kyautar Ballon d'Or da ɗan wasa Usman Dembele. Abu ne wanda bai taɓa zuwa tunanin mutane ba, amma kuma kun gani ƙwallon ƙafa ta canja wannan sakamakon. Sannan mu ɗauki ɗan wasa Joselu, shi ma a shekara ta 2024, a shekara ta 2022 ya kalli wasan Real Madrid final da ta fafata da Paris a matsayin fan, amma kuma shekara ta 2024 ya zo ya lashe Champions League tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. So ire-iren abubuwan suna nan da dama. Sannan kuma idan muka koma kan ɗan wasa Victor Munoz, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan tana zawarcin ɗan wasan. Sannan kuma akwai yiwuwar cewa fa ɗan wasan ka iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duba da cewa ɗan wasan ya yi zama na dogon lokaci a ƙungiyar matasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wato ɗan wasa Victor Munoz, ɗan wasan a halin yanzu yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna, amma kuma Real Madrid tana da kaso 50 na hakin ɗan wasan. Ma'ana idan za a sayar da ɗan wasan euro miliyan 20, to Real Madrid tana da kaso 50 akan ɗan wasan. So a halin yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ci gaba da nuna zawarcinta akan wannan ɗan wasan. Za mu jira mu gani ya abubuwan za su kasance. Waɗannan su ne labaran. Allah ya sa mu dace.